Ana cewa rigakafi ya fi magani. Duk abubuwan da kuke ganin muna faɗa muku, mu ce a yi wannan ko kar a yi wannan, muna yi ne saboda mu sanar muku da abubuwan da ya kamata a ce kun sani kuma kuna kiyayewa. Kuma mafi yawancin lokuta ba abubuwa ne masu wahalar yi ba, sa'annan kuma ba abubuwa ne masu cin kuɗi ba. And yin hakan zai iya taimakawa matuƙa gurin kare mutum daga kamuwa da wasu kalan cututtuka. Amma idan aka ƙi kiyayewa har ciwo ya zo, to tabbas za a wahala kuma za a kashe kuɗi. And abu na biyu da nake so na yi magana kai shine zuwa asibiti da wuri. Za ka ga mutum ya fara ciwo, instead of a je asibiti da wuri a gano menene matsalan shi a yi maganin matsalar, sai a bar shi a gida sai ciwon ya ci ya ci sai a je da shi asibiti. And at this point in aka je da shi asibiti, za ka ga family shi da suka kai shi asibiti they are frustrated, sun ƙosa su ga an mishi wani abu ya ji sauƙi and all those things. Su suna tsammanin su ga yanda suke so, su ga sharp sharp ya ji sauƙi ya fara dawowa hayyacin shi, bayan kuma an bar shi gida tuntuni tun lokacin da ya kamata a ce an kawo shi ba a kawo shi ba sai wannan lokaci. So yana da matuƙar muhimmanci idan mutum ya fara samun matsala ya je asibiti domin a duba a ga me yake damun shi, menene matsalar, a mishi maganin matsalar shi, ba wai a bar shi gida sai ciwon ya ci ya ci ya ci ƙarfin shi ba. Allah ya sa mu dace.